Jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SBTV muryar gaskiya. A yau Litinin 8 ga watan Zulhajji na shekarar ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 25 ga watan Mayu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya sake karɓar takardar shaidar sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar APC. Ibrahim Dosara ya rubuta wa Tinubu buɗaɗɗiyar takarda akan ƙarairayin da ake yi akan ministan tsaro Matawalle. Atiku ya ja hankalin 'yan ADC da su yi ƙoƙarin zaɓen ɗan takara da zai kaɗa Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Trump ya gargaɗi masu sulhu da Iran da kada su yi gaggawa wajen maganar sulhu. Sunana Fatima Usman ɗauke da labarin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sake karɓar takardar shaidar sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa a inuwar jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Ba da takardar shaidar ya gudana ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, yayin da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ya miƙa wa shugaban ƙasa takardar tare da wasu manya da magoya bayan jam'iyyar ta APC a wurin. Shugaban jam'iyyar na APC a lokacin da yake miƙa takardar ya ce ba da takardar ya samu goyon bayan dukkanin magoya bayan jam'iyyar ta ƙasa. Ya kuma ƙara da cewa ba da takardar ba magoya bayan APC na gida kaɗai suka nuna goyon bayansu ba, har ma da na ƙasashen waje. Tinubu da yake bayani a wajen karɓar takardar ya ce ya hau kan mulki ya fuskanci ƙasar nan tana cikin mawuyacin hali a shekaru ukun da ya yi, kuma ya yi ƙoƙarin ganin ya farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ja hankalin 'yan jam'iyyar ADC da su yi ƙoƙarin zaɓen ingantaccen ɗan takara da zai iya kada shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa. Mai baiwa Atiku shawara akan harkar yaɗa labarai, Phrank Shaibu, ya yi watsi da raɗe-raɗin da ake ta yi akan cewar jam'iyyar ADC ba ta da babban ɗan takara da zai kada shugaban ƙasa Tinubu. Tsohon mataimakin ya tabbatar da cewa jam'iyyar ADC za ta yi ƙoƙarin tsayar da ingantaccen ɗan takara da zai kada Tinubu a zaɓe mai zuwa. Ya kuma ƙara da cewa da yadda darajar kuɗinmu ya faɗi da mawuyacin hali da 'yan ƙasar nan suke ciki da yawancin bashi ga rashin tsaro da rashin ingantaccen ilimi da ya addabi ƙasar nan zai sanya ADC ta fitar da ɗan takara na gari. Tsohon kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara Alhaji Ibrahim Dosara ya rubuta wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu buɗaɗɗiyar takarda akan maganganu da yake yaɗawa a jiha akan ƙaramin ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle game da zaɓen fidda gwani na 'yan majalisar jiha na jam'iyyar APC da ya gudana a ƙaramar hukumar Maradun da ke jihar Zamfara. Dosara, wanda yake tsohon mai ba da shawara akan harkokin ci gaban al'umma da yaɗa labarai da kuma harkokin sadarwa na tsohuwar gwamnatin Abdulaziz Yari, a takardar da ya sanya hannu ya ce dukkanin maganganun da ake faɗa akan Matawalle duk yarfe ne na siyasa, kuma wasu ne suke yi domin su ɓata wa ƙaramin ministan tsaron suna. Shahararren ɗan jarida kuma mamallakin gidan talabijin na Standard Voice Radio da TV kuma kakakin Maradun ya ce Matawalle ya san tsarin dokar ƙasar nan akan siyasa, kuma mutum ne na gari wanda da ƙwarewarsa a harkar aikinsa da kuma iya tafiyar da jami'an tsaro da wasu ɓangaren jami'an tsaro, kuma shi ɗan siyasa ne na gari akan al'ummarsa. Ya kuma ƙara da cewa Matawalle yana ɗaya daga cikin waɗanda suke tallafawa shugaban ƙasa wajen kawo ci gaban ƙasar nan, musamman akan ɓangaren yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada ci gaban ƙudurin Najeriya na ƙara haɗa danƙon zumunci da ƙasar Benin, yayin da ƙasashen suka haɗa kan iyaka tsakaninsu, inda suna da tarihi akan al'adu da magance matsalolin tsaro yankunan. Babban mai baiwa mataimakin shugaban ƙasa shawara akan harkar yaɗa labarai da hanyoyin sadarwa, Stanley Nkwocha, ya bayyana haka. Ya ce Shettima ya bayyana haka ne a Cotonou, inda ya wakilci Shugaba Tinubu a lokacin ƙaddamar da sabon shugaban ƙasar Romuald Wadagni. Mataimakin shugaban ya bayyana muhimmancin zuwan Najeriya ƙasar, inda ya ce ta je ne domin ƙara danƙon zumunta da kuma ƙara zumuncin da yake tsakaninsu na maƙwabtaka. Ya kuma ƙara da cewa Najeriya da ƙasar Benin sun daɗe suna da tarihin dangantaka da kuma yadda suke da al'adu iri ɗaya. Cibiyar kula da kare yaɗuwar cuta ta NCDC ta yi gargaɗi ga 'yan ƙasar nan akan sake yaɗuwar cutar Ebola a faɗin ƙasar nan, musamman inda cutar ta sake yaɗuwa a ƙasar Congo da Uganda. Darakta Janar na hukumar, Jide Idris, ya bayyana haka. Ya ce ya zuwa yanzu Najeriya ba ta samu wani wanda yake ɗauke da cutar ba, duk da cewa cutar ta ɓarke a wasu ƙasashen. Ya ƙara da cewa cibiyar ta mai da hankali wajen faɗakar da al'umma hanyoyin kaucewa yaɗuwar cutar a faɗin ƙasar nan. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. Dakarun haɗin kai da ke gudanar da yaƙi da 'yan ta'adda sun ceto wasu mutane da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka yi garkuwa da su har mutane 92 a yankin garin Buratai zuwa Kamuya da ke ƙaramar hukumar Biu a jihar Borno. Mai magana da yawun shedikwatar na jami'an haɗin kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ya bayyana haka. Ya ce wajen ceto mutanen, dakarun sun ƙwato wasu motoci na 'yan ta'adda da abubuwan fashewa da kuma kayayyakin haɗa abin fashewar. Ya ƙara da cewa an zuba jami'an na bataliya 135 a garin Dutse Kura, inda suka gano 'yan ta'addan sun tare motoci a kan hanya suna shiga da su cikin daji. Biyo bayan binciken abubuwan da ke faruwa, dakarun suka yi maza-maza suka sanya mutanensu, inda suka daƙile abubuwan da 'yan ta'addan suke yi. Jami'an 'yan sandan jihar Katsina sun yi ƙoƙarin kama mutane bakwai da suke da hannu akan garkuwa da wani yaro ɗan shekara 8 da kuma ƙwato kuɗi har naira miliyan 7.5 wanda iyalan wanda aka yi garkuwa da shi suka biya. Mai magana da yawun 'yan sanda, DSP Abubakar Sadiq, ya bayyana haka. Ya ce jami'an 'yan sandan ne suka kama mutane shida a lokaci guda, sauran mutum ɗaya da ake kira Abdul, wanda yake shi ne babban su. An kuma bayyana sunayen waɗanda aka kama. Akwai Nasiru Aliyu, kuma maƙwabci ne ga wanda aka kama ma yaron, sai Abubakar Aminu, Ibrahim Muhammad da Ilyasu Sani, tare da Abubakar Muhammad da kuma Abdullahi Ismail. Sadiq ya bayyana cewa waɗanda ake tuhumar sun tabbatar da laifi da suka aikata ga jami'an, amma sauran Abdul, wanda shi kaɗai ne babban cikin nasu. Mahajjatan Najeriya sun kammala gudanar da aikinsu a Madina yayin da ake dawo da su garin Makka a ƙoƙarinsu na gudanar da aikin hajjin bana. Mahajjatan sun dawo daga garin Madina ne bayan sun shafe kwanaki a garin, inda suka ziyarci masallacin Manzon Allah da kuma wasu wajajen tarihi wanda addinin Musulunci ta yarda da ziyartar su, wanda ya nuna sun kammala aikinsu na farko kenan a garin Madina. Rukuni na ƙarshe su ne mahajjatan da suka je daga jihar Zamfara da Kano da kuma jihar Borno, wasu kuma jihohin an kwaso su daga garin Madina zuwa garin Makka. Yanzu haka suna ƙoƙarin zuwa Mashair, ɓangaren fiyayyen halitta da ke Mina da Arafat da kuma Muzdalifa. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kira ga waɗanda aka tura wajen yin sulhu da kada su yi gaggawa akan yin sulhun da suke yi da ƙasar Iran, kuma ya yi kira da su yi ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya. Ya kuma ƙara da cewa jami'an Amurka za su ci gaba da tsare bakin ruwan ƙasar Iran har sai an kammala maganar sulhun da ake yi kuma an sanya hannu. Ƙasar Amurka dai ta rufe bakin ruwan ƙasar Iran ne tun ranar 13 ga watan Afrilu, kuma bakin ruwan da yake hanya ne da ke shigar da abubuwa zuwa ƙasar Iran da sauran ƙasashe. Kamar yadda ake bayyanawa, ana ganin za a iya ɗage maganar sasantawar har zuwa nan da kwanaki 60 kafin daga bisani a buɗe hanyar ruwar ta Strait of Hormuz. Hukumar da ke kula da harkokin wasannin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka sun bayyana sunayen ƙasashe 10 da za su wakilci nahiyar Afirka a wasan cin kofin duniya da 'yan ƙasa da shekaru 17 da zai gudana a ƙasar Qatar. Ƙasar Uganda ta samu nasarar zuwa bayan sun doke ƙasar Ghana da 8-7 a wasan da suka buga na cin kofin nahiyar Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 17. A ranar Lahadi wasan ya ƙare da 2-2, inda daga bisani aka je bugun daga kai sai mai tsaron raga, inda ƙasar Uganda ta yi nasara. Yanzu haka dai ƙasashen da aka tabbatar da zuwansu sun haɗa da ƙasashen Morocco, sai Cameroon da Senegal, ƙasar Mali da Cote d'Ivoire, sai ƙasar Egypt da Tanzania, Algeria da Mozambique da kuma ƙasar Uganda. Najeriya dai bata samu cancantar zuwa gasar cin kofin nahiyar Afirka na 'yan ƙasa da shekaru 17 da kuma gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 17 da za a buga a watannin Nuwamba da Disamba. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin wanda ya tace muku, Muhammad Lawal, Fatima Usman da na karanto nake cewa mu zama lafiya.